أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, shin ba su gani ba ne cewa mun halitta a gare su daga abin da hannuwanmu suka aikata, an'aman, dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki. Fahum laha malikun, sai ga su suna mallakar su, suna masu mallaka a gare su. Wa dhallalnaha lahum, muka hore su gare su. Faminha rakubuhum, abun hawan su wato daga gare su ne. Wa minha ya'kulun, kuma daga gare su suke cin abinci. Walahum fiha manafi, suna da abubuwan amfani a cikin waɗannan dabbobi. Wa masharib, da kuma abin da za su sha shine daga madararsu. Afala yashkurun, to dan me ba za su gode ma Allah ba? To wannan ƙarshen surar ta zo da janyo hankali akan ayoyi na Allah da suka ƙunshi girman ƙudurar Allah da kuma rahamar Allah. Al-Azizur Rahim, ga buwaya ga kuma rahama. Buwaya cewa yayi abin da yake ba wanda zai iya yi. Allah ya ce ya halicci dabbobin ni'ima ɗin nan daga abin da hannuwansa suka aikata. A cikin nan akwai tabbatar da sifar hannu ga Allah, wadda sifa ce kamar yadda Allah ya sifanta kansa da ilimi da ƙudura, haka Allah ya sifanta kansa da hannu. Kuma hannu ba wai irin hannun mutane ba, kamar yadda Allah yake da zati ba kamar zatin mutane ba, yake da ilimi ba irin ilimin halitta ba, yake da ƙudura ba ƙudura halitta ba, yake da ji ba ji irin na halitta ba, yake da gani ba gani irin na halitta ba. Haka nan yake da hannu wanda yake ba irin na halitta ba. Ba hannu ne wanda za a ce gaba ba. Duk wanda ya haka yayi tashbihi ga Allah. Saboda haka waɗanda suke kora wannan sifa ainihin tashbihi suke yi. Amma magabata Ahlus sunna, malaman hadisi da sauran al'a'immatu fuqaha'ul amsar irin su Malik da Ash-Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da Sufyan ath-Thawri da Al-Auza'i da Ibn Uyayna da sauransu, suna tabbatar da su a bisa muradin Allah jalla wa ala, a bisa yadda ta dace da jalalar Allah da kamalar Allah da jamalin Allah, ba tare da wofantar da sifar ba da inkarinta, ba tare da kuma kamanta wani Allah da ita ba. Nan kun ga nan ya ce aidina, amma can Allah ta'ala ya ce ya ce lima khalaqtu bi yadayya, lima khalaqtu bi yadayya, ya ce ma bani Adam, ya ce ma Iblis, bai yasa bai yi sujada ba? Ya ce lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Ya ce me yasa baka sujada ga abin da na halitta da hannayena guda biyu ba? To can ya danganta halittar ne ya zuwa ga hannayen, amma nan kuma ya danganta abu, ya danganta wato ya danganta halittar ga kansa, shine ya halittar da hannayen, amma nan ya danganta aikin da hannuwansa. Ai kamar yanda Allah ta'ala yakan ce ne bima kasabat aydikum, da abin da hannuwanku suka aikata, ko ba da hannun naka kai ba, duk wani aiki da za a danganta ya zuwa gare ka. Saboda haka wannan bambancin aidina da yadayya kenan. Wannan babu lokaci ballantana ai dogon jawabi akai, amma waɗanda suke son ƙarin bayani akan wannan, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo bambanci tsakanin lima khalaqtu bi yadayya da kuma mimma amilat aidina. Wannan aikin ne Allah madaukakin sarki yayi, saboda haka bai samu hususiyar halittar Annabi Adam ba. Halittar Annabi Adam shine Allah ya halicce shi da hannayensa, saɓanin dukkan sauran halitta da ya halicce su da kun fayakun. To Allah Maɗaukakin sarki a cikin halittarsa ga dabbobin ni'ima akwai nuna ƙudurarsa da kuma rahamarsa. Rahama shine yayi mana abin da muke buƙata. Yau idan da a ce ɗan adam yana da hanya da zai mayar da yin nama da kuma madara, a ce a yi factory na nama da na madara, ba za a ci naman saniya da raƙuma da awaki da tumaki da raguna ba, da za ka ga yadda ɗan adam zai sha wahala. ‘Yan jari hujja za su sha jinin mutane. Amma sai Allah ya bar shi a hannun bayan Allah, ya halicci, shi ne ya halitta, Ya hore mana, kuma kowa yana buƙata. Duk industries da kake da su, idan dai ba za ka samu shanu ka yanka ba, ka ci nama, ka samu raguna da tumakai da awaki da raƙuma ka yanka ka ci nama kuma ka sha nonansu ba, duk na madarar da ake sarrafawa ta gari da yogurt da wane ne, duk dai daga nonansu ne. Synthetic wanda za a je a yi ta, kowa gudunta yake. To ka gani, abin da Allah yake ya san muna buƙata shi ya saman mana. Ba sai mun je mun kafa wani babban factory mun yi su ba, ko kuma mun je wata duniyar mun ɗauko. To wannan ni'imar Allah ce, shi yasa Allah sai ya ce dan me ba za su gode ma ni'imar Allah ba?